Mata suka ɗauka suna halakar da kowa. Duk namijin kana so ka halakar da shi, in ka ɗauki mace. Farkon fitinar duniya ma da ta fara akan wace ce? Farkon jini da aka zubar akan wace ce? A'a, ba mace ba dai. Eh, ka ce kyakkyawar mace. Ba haka mace ba? In ka ce mace, magana ba ta cika ba. Don wancan ma ɗin ai ta ma mace ce. Me yasa ya ce baya so? To kyakkyawar mace. Shi yasa duk inda za a ɗauki mata aiki, duk inda za a ɗauki wasan kwaikwayo, duk za menene, wace irin mace ake ɗauka? Wace iri ake ɗauka? Kyakkyawa, matashiya, wacce komanta fitina ce, ta zo kuma tana dutta da hankalin mutane. Abin da yasa ake ɗauka kenan ai. In ta girma, waye zai ɗauke ta? Ta girma, sha sallame ta. Me za ta yi? Ana son wacce za ta ja hankalin mutane ne, a samu kuɗi cikin sayan fina-finan, kuma su ja hankalin mutane, su raba ka da imaninka, su raba ka da kaza kaza ɗinka. Haka aka turo, haka aka ce su zo su yi. Sakon da aka ce su zo su bayar kenan. Amma sai su ba suna ana son a raya al'adun Bahaushe, ana son a raya kaza, ana son a raya kaza. Kaga an samu contradiction, an samu tufka da warwara. Ina tufka da warwara take? Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tsakaninka da Allah, ihdina siratal mustaqima, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. To kaga an samu tufka da warwara. Kai alkawari tsakaninka da Allah, kana idar da sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka gama da wannan.